ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 10 ga watan uku shekara ta 2025.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ga kamar jiya aka fara Ramadan, yau muna cewa 10 ga wata. Bahaushe ya ce goma na marmari, goma na wuya, goma na ɗokin sallah. To kuma menene ingancin wannan magana ta Malam Bahaushe ne? To an gama guda 10. Kamin ka rintsa ido ka buɗe, zaka ji wasu goma sun sake tafiya in Allah ya baka tsawon kwana. Kana ƙara rintsewa shikenan azumin ya wuce. Idan baka yi abin da ya kamata ba shikenan kasuwa ta ci wawa ta watse. Ba wanda ya asara kamar wanda Ramadan ya shigo yana da rai da lafiya har Ramadan ya fita bai yi wa Allah aikin da Allah zai gafarta mashi ba. Bai yi wa Allah aikin da Allah zai gamsu ya ce na yanta ka daga wuta ka zama dan aljanna ba. In dai Ramadan ya shigo har yaushe baka samu wannan ba, to an gama yin asara. Dan ban san wani wata mai falalar da zaka samu irin wannan din a cikin shekarar gaba ɗayanta ba. Wallahi Annabi da kansa ya ce Allah wadaranka, Allah ya turmusa hancinka a ƙasa saboda ka gama yin asara. Allah ka tsare mu da yin asara.
Amin.
Shine ka shiga Ramadan ka fita ba tare da an gafarta maka ba. Bayan Allah suna ta kawo gudunmuwar marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya wa dukiyarku albarka, kada Allah ya bari ku kasa. Abinda aka ba da gudunmuwar marayu ta yau 10 ga watan Ramadan 1446, Kabbi Ultramodern Enterprises kamfani ne. Kabbi Ultramodern Enterprises sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wannan kamfani albarka. Allah ya wa masu wannan kamfanin da ma'aikatansu albarka. Duk inda za a sa riba jari a samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Duk inda za su sa dukiyarsu a samu asara, abokan gaba su yi dariya, Allah ka kauda su daga wannan. Alhaji Muktar Muhammad Marobiya, Honorable Commissioner Planning and Budget, Kaduna State, jiya mun yi tafsiri da shi a nan. Ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Sai wani Alhaji Muhammad ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa iyayensa albarka in su riga mu, Allah ka sa su aljanna. Ka yi wa zuri'arsa albarka. Da mu da su duka Allah ka azurta mu da zama tare da makwabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu bayin Allah, Alhaji Abdul Malik Dauda Umar Bidda, Umar Musa Abubakar, Alhaji Sani Usman sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi su huɗu naira 100,000 100, ya zama kuɗi naira 400,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. Wasu mutane su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 150,000. Ya Allah, waɗannan su ma Allah ka kwashe suka zuba aljanna firdausi. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Wasu mutane su bakwai sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 140,000. Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. Wasu mutane su 13 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 130,000. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. In suna da iyaye ka musu albarka, in su riga mu Allah ka sa suna aljanna firdaus, ka lulluɓe su da rahama. Akwai nan mutanen masallaci sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 33,000 da naira 50. Ya Allah, duka waɗannan ka san su, Allah ka musu albarka, Allah ka raba su da talauci. Ya Allah, in talauci ya fito kar ka ba su ikon fitowa balle a haɗu. Duk da suka fito kuma Allah ka hana talauci fitowa. Wasu bayan Allah masu naira 5, masu naira 500 zuwa 1,000 zuwa 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 246,000. Allahu akbar. Allah duk ka san su, Allah ka sa su aljannar firdausi. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Allah ka tsare su daga talauci. Honorable Bello Yakubu Birnin Kebbi, na ga shigo Honorable. Wannan bawan Allah mutum ne mai ƙoƙari sosai. To muna Sokoto yakan tashi ya ziyarci tafsirin mu a Sokoto. Muka dawo Kaduna, duk shekara sai ya ziyarce mu a Kaduna. Yanzu mun dawo Abuja, nan ma duk shekara sai ya kawo mana ziyara. To muna addu'a Allah ya masa albarka. Bayan ziyara da kawo majalisi, ya kuma ba da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa alkhairi. Allah ka zuri'arsa da iyayensa albarka. Allah ka haɗa masa kan iyalansa. Allah kar ka bari ga baƙin ciki a cikin iyalansa. Injiniya Ashiru Baban Daidai, Darakta Project na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, maji daɗin magajin rafin Hadeja, ya aiko mara gudunmuwar kuɗi naira 100,000, ya ce don Allah a sa mahaifinsa addu'a. Allah ya ji ga magajin rafi, Allah ka lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Allah ka masa albarka a cikin kabarinsa. Allah ka sa kyawun ayyukansa na lada duk su bi shi.
Amin.
Allah ka sa kyawun ayyukansa su dinga ɗebe masa kewa cikin kabari.
Amin.
In ba ku manta ba, kamin magajin rafi ya rasu ya zo nan majalisi. Nan gurin ya zo na kusa da alarama. Dattijo ne mai albarka.
Ƙwarai.
Wata karama da Allah ya gwada mana a harkar wannan dattijo. Mutum ne mai rufin asiri na rayuwa daidai gwargwado. Ga 'ya'ya Allah ya bashi waɗanda a shirye suke duk abin da yake so a duniya ko nawa ne ya kawo. Amma dan da ya mutu abin da ya bari a duniya gaba ɗaya naira 10,000. Wannan shi ne abin da magajin rafi ya bari a duniya. Ita ma naira 10,000 an bashi ita yana asibiti. Allah bai kawo wanda ya kamata ya ba ita kyauta ba, shi yasa ta iya rasu ya barta. Amma komai nashi na kyauta da sadaka ne. Ko yana mazhabar Abu Zarr Gifari ne ban sani ba. To Allah ya ƙara mana irin wayannan dattawa masu albarka. Jumlar gudunmuwa da aka tara wa marayu naira 2,149,000 da naira 50. 2,149,050 naira. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, za ku sha mamaki. Wallahi ranar tashin alkiyama ranar za ku gane amfanin taimakon marayu. Akawun namba na marayu 0004553753. Zan maimaita 000 45 53 75 3, banki Jaiz Bank.
Na'am. A ina muka kwana, Modibo?
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Yayi.
إنما يريد الله
Daidai ne.
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Idan Allah bai da haddace Qur'ani ba, sai ya za a iya haddace shi ba? Yanzu wannan ayar da Allah ya karanta mana, za ku ji ya ɗan yi tiris hakan nan, kwakwalwar ta sake sabon program. A cikin surar akwai irin ayoyin guda biyu, amma ɗaya sai ta ce wala tu'jibuka.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Ita da ayar sai ta ce fala tu'jibuka.
نعم.
Fa da fa, fala. Ita kuma ayar sai ta ce wala tu'jibuka.
نعم.
An ji bambanci ɗaya? Amwaluhum sai ta ce wala auladuhum. Wannan kuma sai ta ce amwaluhum wa auladuhum, sai ta cire la da ke tsakani. An samu bambanci nawa? Biyu. Sai aka ce inna ma yuridu Allahu, a waccan sai ce ta cikin wacce ya karanta mana, wacce za mu fassara, inna ma yuridu Allahu, sai ce liyu'azzibahum biha. Ita kuma wannan sai ce inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum biha. An samu bambanci nawa? Uku. A aya wannan wacce za mu fassara sai ce fil hayati duniya.
Ƙwarai kuwa.
A ita kuma wannan sai ce fid duniya, sai cire kama fil hayati. Sai suka ƙare iri ɗaya, wata haka anfusuhum wa hum kafiruna. In karanta kawai ayar aka yi, ba za ka gane akwai bambanci tsakanin wannan ayar da wannan ayar ba. Amma kana fara karanta wannan, alaramomi sun kara maka ido su je yaya. Gaba ɗaya cikin gabobin nan guda huɗu suna ɗaukaka sai ƙararrawa.
Ƙwarai da gaske.
Kai, Allah mai iko ne. In ba yadda Allah ba, za a iya haddace Alƙur'ani mai girma?
Wallahi ba zai haɗu.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Dukiyar wayannan munafikai da sauran kafirai, sun tara dukiya, an yi manyan gidaje, ga abubuwan hawa, a kada su burge ka. Wala auladuhum, ƴaƴan da suka haifa, sun auro kyawawan mata, sun haifi kyawawan ƴaƴa, ƴaƴan an ɗaure musu gindi, sun tafi suna karatu, wasu na London, a London ɗin wasu na Middle, wasu na Oxford, wasu na Cambridge a Ingila, wasu na Birmingham, wasu na Tottenham, wasu na Germany, wasu na America. A America ma wasu na New York, wasu ana Georgia, Atlanta kenan, wasu ana Pennsylvania, wasu ana Virginia, wasu ana Delaware, wasu ana Maryland, wasu ana Los Angeles, wasu ana Chicago. Ana zuwa da manyan motoci ana taro su a airport za su dawo hutu. Wallahi kasu baka sha'awa, kasu burge ka, aikin banza ne. Kasu baka sha'awa, ba wani burgewa ba ne. Kai dai ci gaba da bautawa Allah, yi wa Allah biyayya. Yan matakkan nan kyautata mata, ƴaƴan nan da Allah ya baka koya musu Qur'ani, ilimin zamani gwargwadon abin da Allah ya baka hali, yi ƙoƙarin ka su samu. Duk wacce hayaniya ka ta ɗau hankalinka. Shi ne Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum.
Amwaluhum wala
Sai Allah ya ce inna ma yuridu Allah. Dalilin da yasa Allah ya ce kasu burge ka, Da wannan dukiya da ya ba su, da wayannan ƴaƴa da ya ba su, abin da Allah yake so yi shine liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya. Allah yana so ne ya azabtar da su da wannan dukiyar tun daga nan rayuwar duniya ma kamin a je lahira. Ya azabtar da su da ƴaƴan tun kamin a je lahira. Ya tara dukiya, dukiya ta hana shi hutu, dukiya ta hana shi bacci. Ina magana da wani ɗan boko haka, ya sha boko sosai kuma ya danna kan dala. Ya ce, "Allah gafarta malam, an yi lokacin da sai da na shekara 3 duk sati daga nan Najeriya sai na je America sau ɗaya. Duk sati." Wannan kaɗai bala'i ne kuma bala'i ba ne? Duk sati. Akwai ta yadda yanzu zaka je America in ka zagaya sai kai wajen awa 18 a sama. Akwai inda za ka yi awa 16. Akwai inda za ka yi awa 14. Ka yi zaune kawai a cikin jirgi awa 18. Ai ba sai an ce ma za ka yi kanta ta duwawu ba. Ku lura, masu kuɗi da hada-hada da arziki, wani bature bayan ya yi bincike sai ce akwai abin da ya gano. Sun fi kowa gina manya-manyan gidaje, amma ba su da lokacin kwana a gidan. Haka ne? Kai dan wannan gidan naka kana lokacin da kake kwana a ciki. Su kuma ga gida kantama kantama, amma ba su da lokacin da za su kwana a gidan. Sun fi kowa auro mata masu tsada, amma ba su da lokacin matan, ba su da shi. Kaji an ce matan babban mutum tana zina da mai gadin shi, mai gadi. An shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba? Mai gadi ba. Wata da direba, wata ma direba alhajin. Ya ce, "Alhaji, sai fa an ƙara mana kuɗi, aiki ya ƙaru." Aka ce, "Saboda me?" Ce, "Bayan alhaji kai da muna tukawa, idan baka nan kuma da daddare mukan shiga ɗaki mu tuka hajiya." Akwai musifa kamar wannan? Su aka fi shirya wa abinci, amma ba su lokacin cin abincin. Kaga dining table an shirya abinci kala 20, ya zo ya buɗe wani, ya buɗe wani, ya rasa mai zai ci. Sai da ya bi ɗan wani ganye-ganye haka nan, sai ya zuba a faranti, sai ya samu wani ɗan, sai ya ɗan matsa. Ga abinci bai da lokacin da zai ci. To me amfanin kuɗin? Bai da lokacin kansa shi karan kansa, saboda hada-hada da rigima ta masa yawa. Akwai wanda ya tashi wai daga gida zai je airport. Kan ya je airport an canja da schedule na jirgi sau uku kamin ya isa airport. Da san da ya fito gida ƙasa kaza zai je, kan ya kai wata rigimar kasuwanci ta taso a ƙasa kaza, sawun giwa da na raƙumi, yanzu an canja schedule, can za a je. Kan ya ƙarasa airport ɗin, wata harkar kasuwa ta taso a wata ƙasa da ta fi wannan muhimmanci, ya wakilta wasu za su tafi can, yanzu shi ya sake karkata akalansa. Kan ya isa airport an canja itinerary sau uku. To ina mutum ya ga lokacin kanshi? Shi yasa Allah ya baka dukiya, more mata, yi wa addini hidima, kai wa al'umma hidima, ka gama da dukiya. To haka 'ya'yan, sai ka ga babban mutum yana sha'awar ɗan talaka, ɗan talaka da jamfa, ɗan talaka ya iya karatun Ƙur'ani, ɗan talaka ana sallar jam'i da shi a masallaci, ɗan talaka ya iya zikirin, ɗan talaka ya iya kaza, ya iya kaza, bai shan ƙwaya. Shi kuma ba sa'a yi ba, yana tare da Allah, yana biyayya ga Allah, ya tsaya ya da gaskiya musu tarbiyya. A Idan ɗan duniya ne, su ma yaran sun ɗabi har sharholiyar duniya. Akwai masu arzikin da ke da ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yansu, da 'yan boko masu ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yansu, amma akwai masu sakaci. Akwai masu me?
Sakaci.
Sakaci. Yaro an kashe masa kuɗi, ya je ya karanta course mai tsada a wata jami'a can ƙarshen duniya. Daga can zai koyi shan giya yaron kamin ya dawo, ya koyi shan ƙwaya, ya koyi zina. Ran da yaron zai dawo, yaron ya riga ya zama corrupt, ya zama matsala wa al'umma ne, bala'i ne kawai shigo cikin al'umma. Yana kallon 'ya'yan talakawa yana sha'awa, 'ya'yansa kullum baƙin ciki ne a gare shi. Allah ya ce kada munafukai da kafirai dukiyar da suka tara ta baku sha'awa, da 'ya'yansu da dukiyar da 'ya'yansu duka da su zan yi amfani in azabtar da su, in ji Allah madaukakin sarki, tun daga nan rayuwar duniya. Sannan wata haka an fuso mala'ika mutuwa ya zo ya zara ransu, wa hum kafiruna, suna kafirai. Bala'i na ƙarshe kenan. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin. Dan uwa, karkare da ni'imar da Allah ya maka da imaninka, da kai ake jami'in azhar, la'asar, magariba, isha. In kaga baka samu jami'i ba, larura ce. Da kai ake tarawihi, mataka ta dan maka kunu da kosai kai buɗe baki, ta buga maka tuwon masara ka dirka kai suhur, sauran kununka yana nan, ka ƙara masa ruwa ka gauraya, ka kwankwada, ka kan kwanta kan gadonka, ka sheƙa bacci cikin kwanciyar hankali. Da safe ka tashi ka tafi neman halal, matarka na maka biyayya, ƴaƴanka da su kuke zuwa masallaci. Wallahi ni'imar da Allah ke wa ɗan adam a duniya duka Allah ya maka ita.
Allahu akbar.
Lafiyar ka kalau a jikinka, ba abin da likita ya ce karkaci. Shi wancan ga kuɗin, duk likita ya lissafa masa abu mai daɗi ya ce kare ci. Kai ko duk abin da ka samu lafiya kalau, ka ci zogale, ka ci ɗan wake, ka ci dambu, ka ci ɗan gauta, ka ci ɗata har ka dangwala masa yaji, ka ɗebi samoli, ka ci dafa duka, ka ɗebi ƙato da lage. Kura ko kwananta bakwai in ka ƙara mata ruwa ka gauraya, in ka kora ta hidin kwado ne ta wajen hisabi, ta tafi kenan. Baka tunanin za ta tada maka olsa, baka tunanin komai. Dan wake kana ƙara mai, kana barbaɗa baki, kana ƙara yaji, ana ka bi a hankali fa, kana ba matsala.
Na'am.
Allah ya ma ni'ima ko bai maka ni'ima ba?
Ayi mana ni'ima.
Allah ya maka ni'ima. Ba wani ke da ke bin ka bashin da zai tada maka hankali. Kana bin Allah, kana cin halal. Wallahi irin wa'annan mutanen suke bani sha'awa a rayuwa. In ga mutum yana bautar Allah, yana cin halal. Akwai wani mai sai da hula, duk sanda na bi ta wajensa sai na ce mun addu'a. Yana shagonsa. Duk sanda ba fasinja mai saya, abin da ba kwastoma da zai sai hula, Qur'ani ne a gaban sa yake karantawa. In ba karatun Qur'ani yake ba, to ambatan Allah zaka samu yana yi. Idan ka zo kuma a yi ciniki daidai gwargwado ya maka sauƙi, ‘yan ribar da ya samu ta halal ta ishe shi. ‘Ya'yansa kusan duka mahaddatan Qur'ani ne. Wace ni'ima ake buƙata fiye da wannan? To duk sai Allah ya maka wannan, wai saboda baka shiga GLK ba kana ganin har yanzu Allah bai ma gwaninta ba. Ai bakin ka ne GLK. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Waɗannan munafikai suna rantsewa da Allah cewa lalle su suna cikin ku. Allah ya ce ƙarya suke, wa ma hum minkum, ba cikin ku suke ba. Walakinnahum qaumun yafraqun. Dalilin da yasa suke tare da ku, sun gane musulunci yayi ƙarfi, in ba sa cikin musulunci musulunci zai yaƙe su, to suna jin tsoro. Wannan tsoron da suke ji kada musulunci ya yaƙe su, shi yasa suka shigo cikin ku. Faɗa min yadda zaka rayu a Najeriya yanzu baka shiga cikin Ahlus sunna ba. In takarar siyasa zaka tsaya, wallahi dole ka dan fara biwa ta masallacin Ahlus sunna mu dan fara ganin ka. Ƙarya nake. In ɗan kasuwa ne kai, to duk ɗan kasuwan abokan naka sun su fahimci sunna.
Ya za ka yi? In sarki ne kai, sarakuna duk sun gane sunna, duk sun gane sunna. To ya za ka yi? Sunna ko ina ta shiga. To dan kai mutunci ma sai ka dan rabo ka shigo. To da Allah ka raya kafar angulu. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Yace munafikan nan da kuka gansu a cikin ku, law yajiduna malja'an, da sun samu wata mafaka yadda ba sai sun shigo cikin ku ba a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aw magaratin, ko sun samu wani kogo, aw muddakalan, ko wata mashiga, lawallau ilaihi, da sun juya sun baku sun tafi can, wahum yajmahu, da suna gaugawa. Da sun samu wata ƙofar da za su iya rayuwa ba tare da sun jingina jikin musulunci da musulmai ba, Allah ya ce wallahi da can za su yi, ba za su zauna tare da ku ba. To amma munafikai sun ga manzon Allah ya ce ko ina da yaƙi, an yi fatahu Makka, Makka ma an gama da ita, an yi Hunaini, ƙauyuka ko ina an musulunta, kowa cafa yake kawa. Kowane munafiki shi ma sai ya ce to bari mutum ya je mai ƙauya, ya muka iya, tunda abin ya zama haka. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Kai, suratul Tauba ta tona wa munafikai asiri. Ga wasu munafikan, ga wasu munafikan, amma mun ce ba a kiran suna, sai dai a ce wa minhum. Allah ya ce wa minhum, daga cikin munafikan nan akwai wanda ba a gane munafurcinsa sai an samu kuɗi, lokacin za a gane munafurcinsa. Daga cikinsu akwai man yalmizuka, wanda kullum bai da aiki banda aibata kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya zauna kai zai zaga. Wai saboda me? Fi sadaqati, saboda sadaka na zakka da sadakoki da ake kawo hannunka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake rabawa jama'a. To duk inda ya zauna sai ya zage ka. Su ga yadda suke irin wayannan munafikan. Fa in wudu minha, idan aka kasa aka ɗauki layon shi aka ba su, to radu, sai su gamsu. Idan inda suka je sai kai mutumin nan fa annabi gaskiya ne. Kai kaga irin kayan da ya bamu, ko ba annabi gaskiya ba zai iya ba da wannan? Shi da abin da ya samu yake gane daidai ake tafiya ko ba daidai ake tafiya ba. Wa in lam yu'tu minha,
إذا هم يسخطون.
idan ba a ba su ba kuma, to idza hum yaskadun. To daga nan sai su fara fushi, duk inda suka zauna sai su yi suka. Wannan ba dan Allah ake yi ba. Billahi lazi, yo in dan Allah yake, kalli wane da wane da wane, sanda suka zo ba su da komi, amma yanzu ga yadda suka zama saboda an daure musu gindi. Mu da tahiyar nan tun daga farkonta da mu aka yi aka buga, ga na ba mu kulla komi ba, yan rigar da mai kyau mata ga gare mu, babu da motar shiga ba. Sai ka ce dama ba Allah ya zo ya bauta ba, ya zo neman motar shiga ne. Amma ga su wane su wane daga zuwa saboda an daure musu gindi, yanzu sun mallaki kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Da kaji mutum yana irin wannan magana akan shugaban sa na addini, Qur'ani ya ce ka gane wannan mutum munafiki ne, original, not photostat copy. Da kaji wani yana cewa su wane sun samu, mu ba mu samu ba, ba gaskiya kai ba, munafiki ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi rabo, wasu waɗanda suka zo daga baya suka samu da yawa, wasu wanda tun tafiyar farko da su aka yi suka samu ‘yan kaɗan. Wani munafiki ya ce hazihi alqisma ma udila fiha wa ma urida biha wajhullah. Wannan rabon ba a yi adalci ba kuma ba dan Allah aka yi ba. Annabi Muhammad yayi rabo sallallahu alaihi wasallam, wai wani ya ce wannan rabon da annabi yayi ba a yi adalci ba kuma ba dan Allah aka yi ba. Wani munafiki ne. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ji wannan magana sai gagara daurewa.
Ya zo da gudu ya faɗi samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka ji abin da wani ya faɗa. Fata gayyara wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan take fuskar manzon Allah ta canja, ta yi jajawur, kai ka ɗauka irin jan algarib ne da ake rina fata da shi. Akwai wani jan sinadari da Laraba ke amfani da shi wajen rina fata, kai ka ɗauka shi aka shafa a fuskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzon Allah hankalin sai tashi, fuskarsa ta canza. Manzon Allah ya ce idan faman ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Yace to a duniya waye saura da zai yi adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba? To da kaji wani yana faɗin irin wannan magana, munafiki ne. Dama neman kuɗi ka zo ko ka zo addini ne? Me ya kawo ka? Addini. Sai ka tuhume mu da ka zo sahun gaba da wuri, muka zo muka ce ba mai daka tsaya sahun gaba ka koma sahun baya. Abin da ya kamata ka tuhume mu da shi kenan. Ko kana karanta Qur'ani a masallaci muka ce ka tashi, amma baka tuhume mu da ba baka kuɗi ba. Abin da ya kawo ka nema kenan dama. Kuɗi ya kasuwa ake zuwa neme su, dan me baka rufe kasuwa ba? Allah ka raba mu da sharrin munafikai.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله ورسوله.
Yayi hasbunallahu.
وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله.
Yayi dan gari.
إنا إلى الله راغبون.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Idan ba ka karanta Qur'ani ba za ka gane Allah ba. Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu. Ina ma a ce sun gamsu da abin da Allah da manzo suka ba su. Kenan wajen bayarwa Allah yana bayarwa, annabi ma yana me? Yana bayarwa. Kamar yadda wanda ba Allah ba, ba annabi ba, shi ma yana me? Yana bayarwa. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu, sannan suka ce hasbunallah, mun dogara ga Allah, shi kadai ya ishe mu. To nan babin dogaro ga Allah ne, shi kadai ake dogara ga shi, har annabi ba a dogara da annabi. Sai da wa ake dogara?
Allah.
Wa qalu hasbunallah, sai ba a ce hasbunallahu wa rasuluhu ba.
Na'am.
Wa qalu sai aka ce me? Hasbunallah. Amma wajen bayarwa sai aka ce me? Radu bima atahumullahu wa rasuluhu, saboda wannan aiki ne da annabi ma yana yi. Amma wa qalu hasbunallah, wajen dogaro sai aka ce me? Hasbunallah, Allah shi kadai muka dogara da shi. Sayu'tina Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa. Wannan bayarwa ce, ba Allah kadai ke yi ba, annabi shi ma na me? Yana yi. Sai aka ce wa rasuluhu, tare da manzansa. Kaji aqida? Kaji me?
Aqida.
Aqida. In aka zo maganar bayarwa, annabi ya fi kowa kyauta, ya fi iskar bazara kyauta. Amma da wa za a dogara? Wannan babi ne na aqida, babi ne na imani. Da wa ake dogaro? Zaka dogara ga Allah da ka dogara ga annabi? A ga wa zaka dogara? Ga Allah kadai zaka dogara. Wannan magana in mun faɗa sai ka ji ni shirgegen dan bid'a ya taso. To yau kuma ka ji an sake ballota. Dama in izalan nan wahabiyawa ba sa son sayyidina ya rasulullahi, yanzu ma sun ce ba za a dogara ga annabi ba. In ba za a dogara ga annabi ba, ga wa za a dogara? Dan gungurmin jahili ne ya yi ashar ma sai ce da o.
Attara.
Ba a dogara da kowa sai Allah.
Gaskiya ne.
Shi kansa annabi da wa Allah ya ce dogara?
Da Allah.
Allah ya ce wa tawakkal ala al-azizir rahim.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dogara, wa tawakkal, ka dogara, ka dogara gawa? Ga kanka? A'a, alal azizi, a bisa mabuwayi, ka dogara ga mabuwayi. Wane ne al aziz?
Allah.
Ar-rahim, sannan mai jin kai. Wane ne mai jin kai?
Allah.
Kenan annabi gawa shi ma aka ce dogara? Ya dogara ga Allah. Allazi yaraka hina taqum, wanda yana kallon ka a lokacin da kake tashi. Annabi kan tashi da daddare ta sallah, da asuba ya tashi. Sanda kake wannan tsayuwar, Allah nan da yake kallon ka, kana ɗaki ba kowa amma shi yana ganin ka, to in zaka dogara, ka dogara gare shi, inji Allah.
Na'am.
Me yasa Allah ya ce wa annabi ka dogara ga Allah shi kadai, kar ka dogara ga kowa? Saboda kowa yana mutuwa har da annabi. Ko akwai wanda bai mutuwa? Duk duniya akwai wanda bai mutuwa? To idan na dogara da kai sai ka mutu kuma sai ya kaka?
Samu matsala.
An samu matsala ko ba samu matsala ba? To kenan in zaka dogara, wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy, in zaka yi dogaro ka dogara ga rayayye mai cikakkiyar rayuwa wacce bata da farko bata da ƙarshe. Alhayy allazi la yamutu, wanda ke da rayuwar da shi bai mutuwa. Wa ke da rayuwar da baya mutuwa?
Allah.
Duk duniya akwai wanda yake da rayuwar da bai da mutuwa? Da annabawa da mala'iku da aljanu, banda Allah akwai mai rayuwar da baya mutuwa? Duk wata rai Allah cewa ya kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Wa zai saura?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Yace aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Yace qul innal mauta allazi tafiruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Annabi ma Allah ya ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ya sake cewa ma Muhammadu illa.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wayannan ayoyin sun nuna kowa duk wata rai za ta mutu banda zatin Allah. Allah ne kadai bai mutuwa. Allah ce to duk wanda yana mutuwa ba za a dogara da shi ba. Me yasa Allah ya ce wa annabi ka dogara ga Allah shi kadai? Duk wanda zaka dogara da shi a duniya yana da jurisdiction. In ka dogara ga Bola Ahmad Tinubu, to sai ka je Nijar ka shiga matsala. Ya zai da kai? Shadi za a buga waya.
Idan ka dogara da Trump, eh? Ka dogara ga wa? Trump. Sai ka je Rasha, sai ka shiga matsala. Ya za a yi da kai? In ka dogara da Sarki Salman, sai ka je Iran, sai ka shiga matsala. Ya za a yi da kai? Duk wanda ka dogara da shi, akwai iya hurumin da a nan ne zai iya taimakon ka, akwai inda in kana wurin ka shiga matsala ba zai iya taimakon ka ba. Amma shi Allah, tun daga mahuda rana har mafaɗa rana, duk jurisdiction ɗinsa ne. Shi yasa zaka dogara da shi. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa.
المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Shi Allah shine Rabbul mashriqi wal maghribi. Duniya gaba ɗaya tun daga mahudarta shine ubangijin wurin, yana da fawa nan har mafaɗar ranar, ƙarshen duniyar nan ma shine ubangijin nan, yana da fawa a wurin. Duk inda matsala ta same ka, tun daga mahudar rana har mafaɗar rana, yana da damar da zai taimake ka. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. To wanda ke da irin wannan power da ba inda power sa bata isa ba, fattakis wakila, riƙe shi, shine abin dogaran ka. In zaka dogara, dogara ga shi.
Na'am.
Kai, ni ban san wani irin yare Qur'ani zai magana da shi kwakwalwar ɗan adam ta gane kamar irin wannan yaren da Qur'ani ya magana da shi. Annabawan Allah gaba ɗayan su da wa suka dogara?
Allah.
Da Allah. Je ka Ibrahim, qalat lahum rusuluhum.
قالت رسلهم أفي الله قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Qalat lahum rusuluhum. Yayi.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Yayi dan gari.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa ma lana alla natawakkala ala Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Yayi dan gari.
وعلى الله فليتوكل
Kalil mutawakkilun.
Na'am.
Annabawa ne ke magana, annabawan Allah. Kafirai suka ce, ai ku mutane ne irin mu. Suka ce, eh, mun ji mun yadda. In nahnu illa basharun mislukum, ba kowa ba ne mu face mutane irin ku. To amma ai walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Kuna tare da mutum dukan ku iri ɗaya, sai Allah ya bashi kuɗi ya zama miliyoniya, ko ya tsaya takara ya zama gwamna, ko ya zama shugaban ƙasa. Kamin ya zama shugaban ƙasa, he is just ordinary irin ku. A yanzu fa ya zama shugaban ƙasa. Ko da ordinary ɗan sanda ne, sai ya zama IG. Ya zama babba ko ya zama babba ba? Ya zama babba. Ko da ɗan sarki ne, ɗan galadima cikin 'ya'yan sarki, sai Allah ya mai da shi sarki, ya zama mai martaba. Ya yi daraja ko bai daraja ba? Ya zama babban mutum. To me abin mamaki da Allah ya ɗauki wani a cikin ku ya mai da shi annabi? Walakin Allah yamunu ala man yasha'u min ibadi.
Na'am.
Sai annaba suka ce, wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Muna ba ku tabbaci duk azabar da za ku yi mana, za mu yi haƙuri da ita.
وما كان لنا أن نأتي
Wa ma kana lana an ya'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah. Da kuke cewa mu zo muku da wata hujja daga wajen Allah, wata fawa da za ta nuna mu annabawa ne daga wajen Allah, to ba za mu iya zuwa da wannan ba sai da izinin wa? Da izinin Allah. Sai suka ce, to amma ga ka'ida, wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. In dai kai mai imani ne, to masu imani ga Allah suka dogara. Masu imani ga wa suka dogara?
Da Allah.
Ga Allah. Kenan ku ga wa suka dogara? In ku masu imani ne, ga wa kuka dogara? Kun dogara ga Allah. Ni dai Allah ka shaida gare ka na dogara. Allah rama kai ma.
Da Allah na dogara.
Matawallen digi. Babban diji. Ku ga kuka dogara. Duk wanda ga Allah ya dogara ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Wallahi kun gama lafiya daga sanda kuka dogara ga Allah. Sai annaba suke cewa wa malana alla na tawakkala ala Allah. Me ke gare mu? Wani santsi ne zai kwashe mai zama mu dogara ga Allah bai ji annabawa. Wa qad hadana subulana, alhali wannan hanyoyin da muke kansu na shiriya da isar da da'awa Allah ne ya shirye da mu. Suka ce kafirai to wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu yi haƙuri bisa duk cutarwar da za ku yi mana, amma dai ku sani wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ko ma baka da imani, in dai kana so ka yi dogaro, dogaron ya amfane ka, to dogara ga Allah. Ga wa ya kamata ka dogara?
Allah.
Ga Allah ya kamata ka dogara. Shine wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ala rama wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ƙa'ida ce Allah ya ba da wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye dokokin cewa annabi ma da Allah ya dogara, kuma abin da ya koya wa sahabbansa da shi da sahabban su dogara ga wa?
Allah.
Su dogara ga Allah. Bayan an gama yaƙin Uhudu, mun sai da ta kwashe, an kashe sahabbai masu yawa, an raunana sahabbai masu yawa, annabi kansa ma an ɗauka ya mutu, har jita-jita an yada cewa annabi ya rasu, cewa an kashe annabi, an fasa masa kai, an karya haƙorinsa, ba abin da ba faru ba. To amma sai yaƙin ya rabu, ba a ci nasara akan musulmi ba, duk da sun ci ba ƙauya, amma kuma kafirai su ma sun janye. Kenan yanzu musulmi za su koma ina? Madina. Kafirai su koma Makka. Har kafirai sun yi nisa suka ce, a to wani irin rashin hankali ne wannan yaƙin nan, mun riga mun samu nasara, mu tsaya mu ƙarisa nasarar mu mana, yadda muka yi kace-kace da su, da wuya ka samu sahabin da ba a mara rauni ba, dan ƙarasa su kawai za mu ai sai mu wuce Madina, mu je mu kashe duk wanda muka samu, mu ɗebi ganima, mun shafi addinin an huta kenan. Mu juya mu koma, mu juya mu koma. Nan take sai Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to ya Rasulullah, kaji shirin da kafirai suke za su juyo, abinda za ku yi shine ku tashi ku bi su, idan suka ji ga kunan zuwa za su tsorita, amma kuka bari har suka same ku a Madina za su muku banna. Nan take manzo Allah ya ba da umarni ya ce kowa wanda ya ji ciwo a daure masa ciwon, ya ɗauki takobi ya juya, za a bi kafirai. Kai wannan abu da nauyi yake, yanzu ka dawo daga yaƙi ka gaji amma raunuka, kuma yanzu an ce ka sake samun bandeji a ɗaure ciwon ka kama hanya da takobi kuma a koma wani yaƙi. Amma saboda biyayya ta sahaba Annabi Muhammad suka ce ya Rasulullah, duk inda aka ce muje muje a shirye muke. Kafirai sun fara juyowa sai aka ce musu ai ga annabi can, shi ma ya tattaro da sahabbai ya fito ya biyo su. Suka ce kai mu tsaya mu yi magana ta hankali, mutumin nan mun san annabin Allah ne, daga gan muka karyata shi, halin da yake cikin nan ya juya ya biyo mu, to wallahi ba zai biyo mu ba sai in ya san ubangijinsa ya ba shi garanti, idan ya biyo zai ba shi nasara a gaba da mu gaba ɗaya, kan mu yadda ai wannan yaƙi. To yaƙin da ba ai ba kenan.
Na'am.
A sanadin da ba a yaƙin ba sai aka yi sulhu.
Na'am.
Cewa yanzu kada a yi yaƙin, A bari sai baɗi misali. A ina za a haɗu kuma? A haɗu a Badar, a nan za a haɗu a yaƙin. Kowa ya je ya shirya. To yanzu lokacin da aka yi alkawari ya zo, sai shekarar bata zo ma Qurayshawa da daɗi ba. Ga ƙarancin abinci, ga ba su farfaɗo daga yaƙe-yaƙen da suka yi ba, sai suka gane idan suka fita suka je suka kara da annabi akwai matsala. Amma idan ba su fita ba an yi abin kunya, duniya za ta musu dariya a ce sun tsorita. Bari su yi dabarar da zai zama annabin ne ya janye bai zo ba, ba su ne suka janye ba. Saboda haka sai suka samu wani ƙwararre, suka ce maza ka je ka Madina ka samu annabi da sahabbai, duk yadda za ka yi ka gamsar da su ka ce kar su kuskura su fito. Ya zo ya samu manzon Allah da sahabbai ana ta shiri. Shirin me kuke yi? A lokacin da za mu kara da Qurayshawa a Badar yayi, shi ne za mu je, lokaci ya kusa. Sai ce kar ku kuskura. Tun da nake ban taɓa ganin shirin rundunar yaƙi da aka yi kamar irin wanda Qurayshawa suka yi ba. Sun tara dawakai da raƙuma da makamai, sun yi gayya. Kuka yadda kuka fita, to wallahi za su muku ƙurin kus. Ku yi zaman ku a Madina, su je su gama bilimbituwarsu a Badar su koma. Daga bayan kun shirya kwa san yadda za ku yi da su. Wannan ana so a ba annabi da sahabbai tsaro.
Na'am.
Ana rama mai Allah ya faɗa a Ali Imran.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Yayi. Allahu akbar. Allah ya ce allazina qala lahumun nas, waɗannan da mutane suka zo suna musu barazana, suka gaya musu cewa innan nasa, lalle wasu jama'a, wasu mutane Qurayshawa, qad jama'u lakum, sun muku taron da ya wuce hankali, ba za ku yi yaƙi da su ba. Fakshawhum, ku ji tsoron su, kar ku yadda ku ce za ku yi yaƙi da su. Wannan barazanar da aka yi wa annabi da sahabbai, fazadahum imana, sai ta ƙara musu imani, inji Allah. Da ta ƙara musu imani, me suka ce? Da annabin da sahabban me suka ce? Hasbunallah, Allah shi kada ya ishe mu. Sun ce wa rasuluhu. Saboda wannan siffa Allah ce, Allah ne kawai ake dogara da shi. Sai suka ce hasbunallah, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi cikin wuta, wuta na ci balbal, hatta sarat la yastati'u tayru an yamurra fawqaha khawfan an tahriqahu an-naru biharriha. Wuta na ci ganga ganga, tsuntsu ma bai isa ya fita saman wutan ba. Duk yadda ya tashi sama, zafi wutar sai ya babbako shi ya faɗo cikin ta. Mutum ne za a jefa, gashi a cikin majaujawa ana juyawa, za a jefa ina? Za a jefa wuta. Mala'iku da kansu suka rinka zuwa suna cewa kana neman taimakon mu, kana neman agajin mu. Mala'ika mai lura da gajimare yana kamar dama haɗa gajimare na gaugawa a kece da ruwa wutar ta mutu, ko an jefa ka ba za ka ƙone ba. Annabi Ibrahim ya ce ana lastu fi hajatin ilayka, ban da buƙata zuwa gare ka. Mala'ikan lura da iska, ba ni dama a kwashi iskar gaba ɗaya ta babbake gidajensu. Wuta, iska ta kwashi wutar ta ƙona su da gidajensu, ban da buƙata. Mala'ika mai kaza, ban da buƙata. Wai Annabi Ibrahim ne ka dogara da shi ne? Quarter to the time. Kun san mai dogara da shi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ingantacce ya ce ana wurga Annabi Ibrahim, kamin ya fada cikin wutar sai ya faɗi wata kalma. Kalmar da ya faɗa ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗin wannan kalmar Allah ya ce ya naru kuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ya ku jama'a, yau ga umarni daga ubangijin wuta zuwa ga wuta. Ashe wutar ita ma baiwar Allah ce, tana yi wa Allah biyayya.
Ba cewa ya wutar ta mutu ba, fire brigade ba suna kashe wuta. Ku saurara ku ji kudura ilahiyya. Allah ya ce, ya naru, ya ke wuta, a matsayin ki na baiwata, ga umarnin da nake baki, kuni bardan, ki zama sanyi. Da Allah ya tsaya nan za ta yi sanyi, da Annabi Ibrahim an jefa shi sai zama kankara. An dai shiga matsala ko ba shiga matsala ba? Sai Allah ya ce wa salaman, sanyin kuma da aminci ga kowa da kowa, ga mutum ne kawai. Exception clause. To every general rule there must be exception.
An exception, yes.
Shi kadai Ibrahim shi zaki zame wa sanyi na aminci. Kawai sai ya fada ciki, hasbunallahu ta yi aiki. Ga wuta na ci bal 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 bal, amma shi kuma ji yake kama an jefa shi a cikin daki mai iya condition. Sai da ya kwana 8 a wutar kamin wutar ta mutu. Amma da aka ɗauko shi, banda igiyar da aka ɗaure shi da ita kamin a jefa shi a wutar, babu abu da wutar ta ƙona a jikin shi. An tambayi Annabi Ibrahim, a rayuwarka yaushe ka fi jin daɗi? Ya ce tun da na zo duniya ban taɓa jin daɗi ba, na ji weather ta yi kyau, atmospheric condition very conducive, sai kwana 8 da a cikin wutar nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.